Mun gane wajihi? Wannan shine hujjar da malamai suka kawo daga Alƙur'ani mai girma cewa ai ita ƙasa dama ba ta cikin ganima. Ganima shine dabbobi da duk sauran dukiya da za a iya matsawa da ita. Kenan wannan abin da aka yi na ansan Khaibara an yi ne don maslaha, abin da aka yi na barin ƙasar Makka shi ma an yi ne don maslaha. Da haka shugaba yana da 'yancin ya yi hulɗa da ƙasashen da aka ci da yaƙi ta fuskar ƙasarsu, ya yi hulɗa da su gwargwadon maslahar da yake. A bar wata, ko kuma an ƙwace a rarraba wa musulmai, ko kuma an ƙwace a ce duka kowa yana da tarayya a kai. Daga baya duk wanda yake son wani waje zai gina ko zai wani abu a bashi, kamar yadda ake a irin dokar ƙasar Najeriya misali, a bashi leasing, a bashi haya, a ce ya zo to amma dai ƙasa ya sani ta gwamnati ce dukanta. Falahu fa'ulima anna al-arda la tadkhulu fil ghanaim. Da haka sai aka gane cewa ƙasa ba ta shiga cikin ganima. Wal Imamu mukhayyarun fiha bi hasabi maslaha. Shugaba yana da zaɓi game da ƙasa gwargwadon maslaha. Wa qad qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa tarak. Manzo Allah ya raba wasu ƙasashe, su ne ƙasashen Khaibar kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bar wasu ƙasashe bai raba ba, su ne ƙasashen Makka. Wa Umar lam yuqsim, Umar kusam bai raba ba kamar yadda muka ji, har wasu sahabbai suka nemi su challenge ɗinsa akan haka. Bal aqarraha ala hali, Umar ya bar ƙasa ne akan yadda take. Wa daraba alaiha kharajan mustamirran fi raqabatiha yakunu lil Muqatil. Sai sanya haraji ga duk wanda yake ya mallaki wata gona ko wata ƙasa, zai dinga biyan haraji sananne. Wannan haraji ana biyan sa duk shekara. Abinda kuma aka tara daga wannan haraji, revenue ɗin da aka yi generating daga wannan haraji, ya kunu lil Muqatil, zai koma ne zuwa ga su sojojin da suka yaki, su ake rarrabawa a ba su. Fa hadha ma'ana waqafiha, wannan shine ma'anan an yi waqafi, an dakatar da ita. Laysa ma'anahu al-waqfu alladhi yamna'u min naqli al-mulki fi ar-raqab. Ba wai waqafi wanda ka sani, wanda aka ci mutum yayi waqafin wata dukiyarsa, to ya hana wannan waƙafin, ya hana mallakar wannan dukiyar ta kai ga waninsa ta fuskar siyarwa ko cin gado ko makamantansu, ba za ko kyauta ba za a yi haka ba. Irin wannan waƙafin ake ne. Bal yajuzu bai'u hadhihi al-ard, ya halasta asira ita, kama huwa amalul umma, kamar yadda muka gani al'umma tana aikata haka aikace. Wa qad ajma'u ala annaha turathu, kuma al'ummar musulunci ta haɗu akan cewa ya halasta a gaji ƙasa a Makka. Wal waqfu la yurath, alhalin idan waƙafi ne ko babu gado a cikin waƙafi. Wa qad nassa al-imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ala annaha yajuzu an tuj'ala sadaqa. Al-imam Ahmad ibn Hanbal ya faɗi magana ƙararrawar mata da yawa, balantana kuma wani wakilinsa. ولأن الوقف إنما امتنع بيعه ونقل الملك في رقبته لما في ذلك من إبطال حق البطون الموقوف عليه من منفعته. Shi waƙafi abin da ya sa aka hana a cire mulkinsa, a siyar, yadda mulkinsa zai tashi daga wani mutum zuwa wani, ko ya tashi daga wasu mutane zuwa wasu, an hana ne saboda idan an bari a sai da shi.
Da yin duka salloli guda biyar, wajabcin raya shi da abin nan karatuttuka da sauran nishaɗat diniya, duk bai ɗaukan waɗannan hukunce-hukuncen shi ala wajhil wujub, sai dai ala wajhil istihbab. Dan haka ƙarshe idan mai gidan ya tashi siyarwa, to in ya siyar, ya siyar ne hadda masallacin, domin yanzu masallacin yana cikin gidan, kuma wanda ya siya zai iya juya shi zuwa ga wani abu. Haka malamai suka faɗa, karanta ko da Fathul Bari. To duk waɗannan irin auqafu diniya su ba a tamfarin da su, ba a canza su, kai hatta ma a canza asalin manufar da malaman suka yi waƙafi a kai bai halasta ba. Kama a ce malami ya ce ya yi waƙafin makarantarsa ga ɗalibai waɗanda suke jinsi kaza, misali 'yan ƙabila kaza, ko mutanen gari kaza, ko masu bin mazhabi kaza. To idan aka samu wani bai cika wannan sharaɗin ba, ba a itibari da shi, shi mutum za a yi itibari da sharaɗin. Idan ya ce, idan mutum ya wasu kuɗi ya ce a dinga bai wasu wani da su wani scholarship a matsayin waƙafi, wanda bai cika sharaɗin da aka ce ba, ba za a ba shi wannan scholarship ko mun kusancin shi kuwa. Misali sai ya ce sai ɗaliban da suka shiga kwas kaza ko jami'a kaza ko tsakanin shekarun Hurriyyati bil kitaba, an riga an kulla dalilin yantuwarsa ta hanyar mukataba da aka mishi. Fa innahu yantaqilu ila al-mushtari mukataba. Idan wani ya siye shi, zai siye shi a bisa wannan kasancewar shi mukatib, sai ya ci gaba da biyan mamallakin shi na biyu abin da ya saura. Haka idan wani ya gaje shi, idan mutum ya bawansa mukataba sai ya mutu kafin a gama biyan, wanda ya gaje shi zai gaje shi da wannan sharaɗin, zai ƙarasa biyan kuɗin mukatabar, shikenan sai ya yantu kama.
Ya raba ta gaba ɗaya bayan an cire 1 bisa 5, amma wani sashi ya raba ya bar sauran. Fa fi sunan wal mustadrak, haka yake a nan a cikin as-sunan, al-sunan ta Abi Dawud kenan, da kuma ma sunan ta al-Imam at-Tirmidhi. Sai malam ya ce wal mustadrak da kuma al mustadrak. To wannan kuskure ne jama'a. Wal Musnad a yadda yake a cikin makhtuta mu'tamada ba mustadrak ba ne, bugun inji ne suka yi wannan kuskuren suka mai da shi mustadrak. Da haka sai a rubuta abin da zai bayyana wannan kuskuren a gefe. Innama huwa al-musnad. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da kuma Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal daga Bashir ibn Yasar, ya ce an ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, daga wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam lamma zahara ala Khaybar qasamaha ala 36 sahm. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya bashi nasara akan Khaybara, ya raba ƙasar Khaybara, aka raba ta rabo gida 36. Wa jama'a kullu sahmin mi'ata sahm. Ya tattara wato abin nan, jama'a kullu sahmin mi'ata sahmin, kowane kashi guda sai aka ce to yana matsayin na mutum 100 ne, yana matsayin kamar misali mu ce fegi 100 kowane kashi ɗaya. Wa kana da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lil muslimina nisfu min dhalika, sai zama rabin wannan kaso din to na musulmai ne su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa azala nisfa al-baqi liman nazala bihi min al-wufudi wal umuri wa nawa'ibin nas. Ya kuma ware ɗayan rabin da ya saura aka taskace shi, aka taskace wannan da duk wanda zai zo ya sauka abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min al-wufudi, daga cikin baki. To hidimar da za a yi musu, za a yi musu ne daga cikin abin da ake samu na wannan ƙasa. Na fata muna gane. Wal umuri, da kuma sauran bukatu, expensive, kamar a ce recurrent expenditure, abubuwan da su dinga tasowa, za a sai kaza, za a yi kaza, za a sai magunguna na asibitoci, za a biya wasu gina'u. Innama huwa ar-rajul wa sabiqatuhu fil islam, innama huwa ar-rajul wa hajatuhu. Haka Umar ya ce shi. In ya zo raba dukiyar abin nan ganima, yana raba mutane da bambancin matsayinsu. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar suna da wani ƙarin bonus akai, suna da wani ƙarin wato wani allowance da za a ƙara musu. Badariyuna suna da nasu, idan kai badari ne kana da wani ƙari. Kamar misali yadda ake a ce akwai basic salary, akwai gama gari wanda kowa zai iya samun minimum wage ko mafi ƙarancin abin da kowa digiri, amma da ƙarshe albashin ku ba yin da ba ne tsakanin likita da pharmacist da wanda ya karanta BA, BA Hausa ko BA English da wanda yake aiki a NNPC ko ICPC daban albashi da wanda yake aiki a Teacher Service Commission ko Civil Service Commission, duka wanda ya san wannan bambance-bambance. Sai ga wani mutum ɗaya da albashin wajen mutane takwas a can, kuma duka digirin su iri ɗaya. Halama shi wancan da yake a education ma ya mafi ƙoƙari da basira ma fiye da wancan da aka kai shi, ko kuma class ɗin digirin ɗinsa ba irin wancan ba. In kana da first class a education, wancan kuma yana third class a watakila a wani course can na banza wanda ba a san amfanin shi ba, an je an aje shi kawai a cikin wata daula yana ɗiban kuɗi iya sarran shi. Wannan adalci ne, zalunci ne, wallahu a'lam. Ina fata mun gano. To almuhim dai muna kwatance ne da za mu gane. Umar sai ya rarraba wannan.
Haka idan kai Ahlul Baiti ne, akwai naka ƙarin. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da nasu ƙarin. Waɗanda suke aikin ita kanta hukumar wannan abin nan rabon arzikin ƙasa ta zamanin Umar, kuma a ce ofis na akanta general, su ma suna da nasu ƙarin. Haka Umar ya dinga rarrabawa. Sannan kuma sai yake faɗan wannan magana yana cewa idan mutum yana da wata buƙata ta musamman, wato idan kai attajiri ne kuma ko da ka da wata sharaɗa, sai Umar sai ya rage a cikin naka. Akwai wanda badari ne, yana daga cikin muhajirun al-awwaluna, amma sai Umar sai ya slash abin nan ɗinsa, abin da ake bashi ce saboda yana da kuɗi, attajiri ne, babban ɗan kasuwa ne. Wani yana da bayi sun dubu suna mashi aiki, suna mai kasuwanci, irin su Abbas, irin su Abdurrahman ɗan Auf, waɗannan baya ba su da yawa. Sai ce inna ma huwa rajul wa ghina'u, mawadaci ba za a ƙara mishi abin da fiye da abin da yake buƙata. Inna ma huwa rajul wa hajatu, wanda kuma yake da buƙata, yana ya tara iyalai, 'ya'ya 30, mata huɗu, yana da bayi waɗanda suke mishi hidima a gida, yana da marayu da yake riƙe da su, yana da wasu jikoki waɗanda su ma babansu ya mutu, da irin waɗannan, to sai a ƙara mishi don buƙatunsu. Inna ma huwa rajul wa sabiqatuhu fil islam, da mutum da kuma rigegeniyarsa a shiga musulunci. Shi sa Umar sai ya daina baiwa mu'allafatu qulubuhum, ya ce ai yanzu musulunci baya jin tsoron kowa, duk wanda zai musulunci yayi kawai dan yana so, ba za a lalashi kowa ba, ya hana su. Har suka yi ta guna guni, ya ce ba za a bayar ba. Sai na Abubakar shi kuma a san da ya nashi mulkin kafin Umar, shi kuma ba polisin shi ba kenan. Aka ce shi kuma kana yusawwi bainan nasi fil ata, yana ba mutane ne daidai wa daida, ya ce dukkaninsu, ya ce da annahum yastawuna fi hawaijihi, sun daidaita a wajen bukatunsu na duniya. To kar manta zamanin sayyidina Abubakar babu kuɗin da yawa da babu, da haka kowa sai a bashi wannan minimum wage ɗin kawai, abinda zai ishe shi biyan buƙata na dole shikenan, saura kuma yana son ƙari ya je nema a cikin arzikin Allah. To amma zamanin Umar ne aka samu dukiya ta yawa har aka dinga irin wannan. Aisha take cewa sai a kawo mana na wani watan bai kare ba a sake kawo wani, wani ma bai kare ba a sake kawo wani. To da haka kowane shugaba a zamanin shi yana da yancin ya duba irin abin da zai dace da maslahar al'ummarsa ta fuskar rabon arzikin ƙasa. Yana da yancin ya duba, ya shawara, ya ga me ya dace. Wannan a taƙaice kenan. Yana ci gaba da mana bayani ne har ila yau akan wannan matsala, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya shine ya taskace wani, ya ce wannan na bukatun mutane ne. Hadha lafzu Abi Dawud wa fi lafdhin azala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 18 sana. Aka ware saboda wasu masifu ko wasu bukatu na emergency da za su bujuro. Malam ya ci gaba da cewa walam yanzil wa ma yanzilu bihi min amri muslimin, da abin da zai iya bujuro ma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na al'amarin musulmai. Wa kana zalika, wanda aka ware ne shine alwati'u wal kutaybat, alwatiha wal kutaybata was-sulalima wa tawabi'a. Wannan sunayen abin nan ne, wato abin nan ne da ake ce musu customs, irin wannan da ake ce musu husul, wuraren da su mutanen Khaibar suke rayuwa, kamar da muka ji a baya, ba sa yin gidajensu yadda Larabawa suke. Za su tare ne al'umma guda ko anguwa guda, sai a yi dogayen katangu da za su kare kowa da kowa, yadda an kawo masu farmaki ba za a yi kawai zuwa gare su ba, sai kowa ya gidan shi a can. To shi ake ce ma hisnu. Kaga ya saba da yadda mutanen Larabawa suke yin gidajensu a fili, kawai kowa ya samu wuri ya kafa tentinsa. Sukan sanya ma waɗannan husul ɗin abin nan sunaye, kamar yadda dai ka san anguwanni da garuruwa da ƙauyuka, duk inda ka je a cikin al'ummar nan ta ɗan adam ba za ka taɓa samun wani gari da za a ce garin bayi da suna ba, ko anguwar ba ta da suna. Ko da ba ta da shi a hukumance, mutanen da ke hulɗa da wata za su nemi mata suna. Ƙa'ida ne wannan ta ɗabi'a rayuwar mutane. To da haka akwai wani hisu da ake ce mishi alwaqih, alwaqih, wanda an ce ana danganta shi ne zuwa ga mutum mai suna Waqih bin Mazin, ɗaya daga cikin wasu abin nan ne, mazaje ne daga cikin Samudawa, wanda ake tunanin kamar shi ya kafa asalin garin. Ai kaga ko yanzu akwai garuruwa da dama da ake sa musu sunaye, sai ka ji ana cewa sunayen suna komawa ne zuwa ga sunayen mutanen da suka kafa su. Wani ya zama da gaske, wani kuma ya zama kawai tatsuniya ce.
Kamar ita kanta Madina, asalin sunanta da ake cewa Yathrib, ai sunan mutum ne wanda ake tunanin shi ya kafa garin. Ko nan yanzu za a ce Zaria, ana cewa sunan wata mata ne, Daura ana cewa sunan wata mata ne, wallahu a'lam. Kano, an ce Kano ma sunan wani mutum ne. Duk dai zaka ji irin wannan tatsuniya haka ba ta da tasghir al-Qutayba, ana kuma iya cewa al-Kuthayba bitha'il muthallafa, al-Kuthayba ko al-Qutayba, kamar yadda Abu Ubayd al-Qasim ibn Sallam ya ambata a cikin riwayarsa da ke cikin Kitabul Amwal cewa an riwaito da al-Kuthayba. Sai kuma as-Sulalim, shi ma sunan gari ne, wa tawabi'iha, da garuruwan da suke ƙarƙashin waɗannan. Wa fi lafdhin lahu aidan azala nisfaha li nawa'i, ita take shayar da wani ɓangare na gonakin dabinansu, wa ma uhiza ma'a, da abin da kuma aka ma'ahu, da abin da aka hada da su cikin rabo. Wa kana samu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ma uhiza, sai zama rabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin abin da aka katange ma'ahu tare da su. Da kuma wanda ya ware ma dangin gidansa shine Fadak, wanda aka ji shi'a suna korafi a kai nan saboda jahilci da son da sarrafa. Wannan ke a taƙaice jama'a. Al-Imam Malik shi kuma ya tafi akan wajabcin al-habs lil muslimina. Haka Imam Malik ya ambata kamar yadda yake cikin at-Tamhid na da Istizkar na Ibn Abdul Barr. Sai kuma at-Takhyir shine wannan da muka ambata, kamar yadda al-Imam al-Qadi Iyad ya ba da labari a cikin littafin shi al-Sharh Muslim, shine al-Mu'lim kenan ko al-Mu'lim. Hakan ka duba Tamhid na Ibn Abdul Barr a cikin mujalladi Na biyu da Fathul Bari da Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa da kuma abin nan al-Imam Abubakar al-Jassas a cikin Ahkamul Qur'an, su ma da sun yi waɗannan maganganu, wallahu ta'ala. Da sai mu je inda malai yake cewa faslu, ga wata gaba: wallazi yadullu ala anna Makkata futihat anwatan, abin da ke nuni zuwa ga cewa ƙasar Makka an ci ta da yaƙi ne da ƙarfin tsiya, akwai dalilai, akwai min wujuhun, fuskoki ne daban-daban. Ahaduha, fuska ta farko da ke nuni zuwa ga cewa an ci Makka ne da yaƙi, annahu lam yanqul ahadun qattu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salaha ahlaha zaman al-fath. Babu wani malamin tarihi da ya cirato bayani akan cewa an kulla wani sulhu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka a lokacin Fathu Makka. Babu wannan labarin sab a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ja'ahu ahadun minhum salahu ala al-balad. Babu kuma wanda ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan neman ai sulhu irin yadda a lokacin Hudaybiya suka tafi. Wa inna ma ja'ahu Abu Sufyana fa atahu al-amana liman dakhala dar. Abin da ya faru ne kawai, Abu Sufyana ne ya zo neman a taimaka a tsagaita wuta. Za mu zo mu ji. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato bashi amana cewa to duk wanda ya shiga gidan shi to ya tsira. Au aglaqa babahu, haka duk wanda ya shiga gidan shi kansa, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya shiga gidansa ya kulle ƙofa shi ma ya tsira. Au dakhala masjida, ko wanda ya shiga masallaci, wato harami kenan. Au alqa silahu, ko wanda ya wurgar da makaminsa, shi ma ya tsira. Wanda Imam Ahmad da Muslim sun fitar da wannan hadisi da Abu Dawuda daga sahabi Abu Huraira, Abu Dawuda daga sahabi Ibn Abbas radiyallahu anhu wa an abi. Hadisi ne tabbatacce, babu shakka akan tabbatarsa. Zamu zo mu ji wani ɓangare na nassin sanan gaba kaɗan insha Allah. Walau kanat qad futihat sulhan lam yaqul man dakhala darahu aw aghlaqa babahu aw dakhala al-masjid fa huwa amin. Da sulhu ne, da ba za a ba da sharadin cewa sai wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ko wanda ya shiga gidansa ya kulle ko wanda ya shiga masallaci sannan yake da aminci ba. Fa inna sulha yaqtadi al-amana al-am, domin idan sulhu ne zai hukunta kowa na cikin aminci ko a ina yake. Kaji fuska ta biyu. الثاني fuska ta biyu, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce: inna Allah habasa an Makkatal fila. Allah ya tsare Makka daga giwa, giwan nan ta Abraha wanda Allah ya ba da labari abin nan a cikin suratul Fili. Allah ya hana ta isa ga Makka. Wa sallata alaiha rasulahu wal mu'minina. Amma Allah kuma ya daura manzansa Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, shi da mu'mine sahabbai kenan. Allah ya daura su akan Makka, ya ba su dama sun ci ƙasar Makka sun shiga. Wa innahu adina lahu li fiha sa'atan min nahar. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ni ma din Allah ya bani umarni ne, ya bani dama ne, ya mini rangwame ne cewa na shiga Makka na yaƙi wani ɗan ƙanƙanin lokaci a cikin wuni, ɗan iyakacin awannin da aka yi amfani da su wajen yaƙin iyakarsu ne, daga nan alfarmata ta dawo. Wa fi lafzin, a wani lafazi manzo Allah ya ce: innaha la tahillu li ahadin qabli. Ita Makka bata taɓa halasta ga wani da ya gabace ni, walan tahilla li ahadin ba'd, ko bata taɓa halasta ga wani ya shiga Makka ya yaƙi ba. Duk wanda ya shiga Makka ya yaƙi bayana, to ya shiga da alkaba'i, irin alkaba'in da Hajjaju ya shiga da shi zamanin Hajjaju ɗan Yusuf, irin alkaba'in da Abu Tahir ya shiga, wani ɓatacce zindiki, shekara ta 318, wanda ake ba da labarin ya yi kisa a cikin mataf ɗin inda ake kewaya wannan, a nan ya dinga yanka mutane. Suka hau kan Ka'aba, suka yayyaga abin nan ɗinta, rigar Ka'aba, kiswatul Ka'aba. Ƙarshe ma suka sace Hajar Aswad, suka tafi da shi can ƙasarsu, ƙasar Bahrain, sai dai shekara 20 a hannunsu. Karanta Siyar A'lam an-Nubala da littafin Albidayatu wan Nihaya. To irin wannan ba ƙaramin alkaba'i ba ne, Allah ya tsare. Malam ya ci gaba da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna ma uhillat li sa'atan min nahari, ni an ba da damar na yi yaƙi a cikin Makka ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ɗan lokaci cikin wuni. Wannan shi ce riwayar Bukhari da Muslim da Imam Abu Dawud da Darimi daga sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wa fi lafdhin, a wani lafazi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: fa in ahadun tarakhasa li qitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan wani ya nemi ya kawo, wato ya ba kanshi damar shiga Makka ko ya halasta wa kanshi yaki a Makka, ya ɗauki abin da manzon Allah ya yi na shiga Makka yawmul fati a matsayin hujja, Faqulu, sai ku ce masa, inna Allaha adina rasuli, Allah ne ba manzansa izini, walam ya'zan lakum, ku ko bai ba ku izini ba. Wa inna ma adina li sa'atan min nahar, shi ma annabin Allah ya bashi izini ne wani ɗan lokaci cikin wuni. Wa qad adat hurmatuha al-yawma ka hurmatiha bil ams, darajar ta da alfarman Makka da sacracy din Makka ya dawo kamar yadda yake a jiya. Wannan ita ma riwayar Bukhari ne da Muslim. Bukhari ya fitar a cikin babu liyuballigh shahid min al-ghaib, da kuma a cikin babu manzilin Nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-fati, babun da ke bayani akan masaukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Fathu Makka. Malam Ibn Qayyim yake cewa wa hadha sarihu fi annaha futihat anwa. Kaga wannan ya zo da bayani karara. Aka sanya kuma Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ala al-hussar, haka ya zo a cikin naku abin nan. To wannan ɗaya ne daga cikin riwayoyi da suka zo a cikin Sahih Muslim, al-hussar, wanda ma'anar shi asalin jam'i ne na hasir. Hasir aka ce al-hussar shine taron mayaka waɗanda ba su da hular kwano ta kariya ɗin, ba su da kuma sulki, ba su da sulki a jikin, sai a ce musu al-hussar, wato waɗanda suke kama a ce dai a vulnerable, wato a buɗe suke, suna da sauƙin a kai musu attack, ba su da wata kariya ta musamman, su ake ce ma al-hussar. Jam'u hasir, wanda a ce wanda yake tumbur, wanda ba da kariya. To wannan shi ne kwamandan su, shi Abu Ubaida. Sai kuma ya zo a wata riwaya ila yau ta cikin Sahih Muslim, ya zo da lafazin albayadhiqa. Albayadhiqa, bayadhiqa ɗin shi ne ma'anar shi kuma su ne arrajala, masu tafiya a ƙafa, duk dai su ɗin waɗanda suke tafiya a ƙafa galibi su suke samun kansa irin wannan yanayi, kuma akan bar su ne a baya kamar wani abin nan ne, wani reinforcement. Wa batnul wadi, waɗanda aka tsaye da su a batnul wadi. Wa qala, fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Huraira, udkhul al ansar. Wannan shine hadithin tun da ya ambata daga Muslim. A cikin shi ne wannan lafazin ya zo, ya ce ka kira mana Ansarawa. A cikin cikakken riwaya ya ce kada wanda ya zo sai ba ansari, ina so da yi mitin ne da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da su a cikin wani fili na musamman kusa da Mina, ya musu wannan jawabi. Faja'u yuharwiluna, sai suka zo cikin gaggawa suna sauri. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'shar al-ansar, ya ku tawaga Ansarawa, hal tarawna awbash Quraish, ko kuna ganin awbash? Awbash su ne lalatattun mutane, mutanen da ba su da wata daraja a cikin al'umma, kama a ce karabiti da ake cewa, gama gari, amawa. Kuma abin da ya faru shine Qurayshawa, duk da Abu Sufyana, in za mu iya tunawa kuma za mu zo mu ji a nan gaba, Abu Sufyana ya fito, Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi ya sa Abbas ya tsaye da shi dan ya ga ƙarfin rundunar sojojin musulmai. Suka dinga wucewa ana cewa waɗannan fa, ce mishi waɗannan su ne tawagar mutanen gari kaza, har sai da runduna wajen guda 10 ta wuce. Sannan sai Abu Sufyan yake cewa to ina shi Muhammadu yake? Muhammadu ya ce mishi Muhammadu na nan tafi. Can sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rundunar Ansar. Ya gaishe to kaga Muhammadu da Ansarawa.
Shi ne a hankalin Abu Sufyan ya tashi, ya ce lalle kam al'amarin mutumin nan ya ƙasata, ya zama babban sarki na duniya. To duk da wannan tsoratar da Abu Sufyan ya je ba su labari, sai suka ce to abinda za mu fara yi, ba za mu miƙa wuya, amma mu tattara aubashu waɗanda ma ba su da wani galihu, bayi ne, talakawa, fatararru, wanda ba su isa komai ba, wanda ana ganin ko an kashe su maka bata wata asara. Sai aka sa su a gaba, aka ce su je an fara kashe su, kuma ga yaƙin ba nasara, to mu ashraf sai mu zo mu ɗaga farar tuta mu ce mun yi saranda. Abinda suka yi kenan. Da haka an yi kisa amma ba za ka ji an kashe wani babba ba a cikinsu. To shi ne annabi yake ce ma sahabban shi ansaru, ko kun ga aubashi, kun ga karabuta da suka turo mana? Ya nuna su haka. Qalu na'am, suka ce mun gan su ya rasulullah. Qala, sai annabi ya ce unzuru idza laqitumuhum ghadan, ku kalla yadda za ku yi idan kun gamu da su gobe. An tahsuduhum hasadan, ku girbe mun su girbewa. Ko mun gani? Kaga to annabi ya ba da umarni da a kashe su kenan. Wa ahfa biyadihi, sai ya lankwasa hannunsa. Naku ya zo da wa akhfa da ɗigogo maimakon wa ahfa. To wa ahfa shine bil muhmalati huwa al mu'tamad. Wannan shine abin dogaro kamar yadda yake a cikin tsofaffin nuskokin Sahih Muslim. Amma ka duba ko da Sahih Muslim wannan da muke amfani da shi yanzu za ka gan shi wa akhfa, kuma kuskure ne na inji. Kuma gani? Domin ka je ka duba masu sharhin Muslim da suka yi a can baya, sun ambaci cewa lafazin wajen wa ahfa ne, wanda ma'anarsa amala yadahu, ya karkata hannunsa, kamar yadda za ka kwatanta haka, ka yi haka da hannunka. Mun san ga wanda suke ji daga ƙasa da ya zan kwatanta musu. Ma'ana mutum ya nuna alamar girbi, alamar girbi ko kwashe ƙafa ko an wawushe. Sai annabi ya hannayen shi guda biyu ya kai ce ku kwashe mun ƙafafunsu, ku sare musu, ku girbe musu. Kaga ya ba da umarni a yi kisa shine ma'anar wa ahfa.
Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: man dakhala dara Abi Sufyana fa huwa amin, wa man alqa silaha fa huwa amin, wa man aghlaqa babahu fa huwa amin. Sai manzon Allah ya ba da wannan kaida, ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda duk ya shiga gidan shi ya kulle, shi ma ya shiga cikin aminci, wanda duk ya riƙe makami ya daga hannu ya saranda, shi ma ya shiga cikin aminci. Wa man aghlaqa babahu fa huwa amin, wanda ya kulle gidansa shi ma ya kulle kanshi a ciki, shi ma ya aminta. To kaga yanzu ya ba da dama a tsagaita wuta ke ai considering irin waɗannan mutanen ka aka kashe su. Almuhim shine kenan an yi kisan kafin wannan lokaci, an yi yaƙi ɗin ko. A cikin cikakkiyar riwaya sai an samu sai ba su daɗin wannan magana ba, har wasu suka ce: amma rajul faqad akhadhat ra'afatun bi ashirati. Kun ga mutum ya tausaya mutanen shi, shikenan Annabi Muhammad ba zai ma koma Madina ba. Hukuncin da suka yi kenan, kace shikenan mun kawo shi Makka, ya dawo gida. To daga baya sai tara su, ya ce: kun faɗi magana kaza? Suka ce: gaskiya ne ya manzo Allah mun faɗa, amma wallahi ba ita dan wani wai cin diddige ko ganin kasawa ba, mun faɗa ne saboda muna jin tsoron kada ka ce ba za ka koma Madina ba. Mun faɗa ne. Ce: a zan koma Madina. Almahayya mahayyaku, ai wurin zama na shine wurin zaman ku, wurin mutuwa na shine wurin mutuwa ku, gari na shine garin ku, zan koma Madina, ba zan zauna a nan ba. Yace kuma: inna Allaha wa rasulahu qad qabila udhrakuma. Allah da manzon shi sun anshi uzurin ku akan cewa wannan magana da kuka yi da bai kamata a ji ta daga bakin irin ku ba, amma an karɓi uzurin ku saboda zuciyar ku mai kyau ce. Ya cikin Sahih Muslim, sai ya zama ƙarin daraja gare su, kuma ɗaya daga cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah nan take ya aiko aka bashi labarin cewa ga kuskuren da Ansaru suka yi, amma a yi tadarukin kuskuren, kada tunanin ya yaɗu ya zama musu ra'ayi ko aƙida gare su, su dinga tunanin cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sun shekara da shekaru suna taimakon shi, yau kuma ga abin da ya musu saboda ɗan uwansa. A taƙaice ne haka da Imam Muslim ya rawaito wannan riwaya daga ainihin wato sahabi Abu Huraira radiyallahu anhu. Haka Imam Ahmad ma ya fitar da wannan riwaya. Sai malam ya ci gaba da cewa: wa aidan fa inna Umma Hani ajarat rajulan. Mun ji cewa kuma Ummu Hani radiyallahu anha, Ummu Hani bintu Abdul Muttalib, wacce take yaya ce ga su Aliyu da Ja'far, ta zama cousin kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa sunanta Fatiha ko kuma Fakhita ko kuma Hindu. Ana mata alkunya da Ummu Hani, ɗanta Hani ɗaya daga cikin ƴaƴayenta wanda ta haife su tun kafin musulunci. Ita bata musulunta ba sai a wannan rana ta fito Makka ta musulunta. Mijinta shine Hubaira ibnu Amrin, Hubaira ibnu Amrin ibnu A'id al-Makhzumi, dan kabilar Banu Makhzuma ne, kabilar su Khalid ibn Walid kenan. Hubaira ibnu Amr ibnu Aiz al-Makhzumi shi yana daga cikin waɗanda suka gudu a ranar, suka gudu suka bar garin Makka ya tafi Najran. Al-Imam Az-Zahabi ya ba da labarin cewa ba a samu wani malami da ya ambaci ko mutumin nan ya musulunta ba, a samu ba. Da haka yana nan a asali cewa kafin ya rasu, domin har bayan da ya samu labarin ta musulunta ya yi ta waƙa yana zambatarta a cikin waƙen nashi wanda yana nan a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala. Ta rayu har zuwa shekara ta 50 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu. An ba da labarin cewa bayan ta musulunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya aure ta, sai ta ce: inni imra'atun musbiyya, ni mace ce mai yawan ƴaƴa ƴan mutsi mutsi, ina da ƴaƴa ƴan mutsi mutsi, ba na so na aure su zo gidan kishiyoyi ana takura musu kenan ko kuma ga mata irin da yadda mata suke sun fi son yaran su fiye da duk wani abu da sani. Har yanzu ga mata da dama mijinsu ya rasu ko suka samu matsala, ba kowa ce take da ta koma ta yi aure ba, sai su ce su dai a ba su ko su kula da yaran su. Wallahu a'lam.
Bintu Abi Talib.
Ya?
Ummu Hani bintu Abi Talib.
Na'am. Ummu Hani bintu Abi Talib sunan ta kenan.
Ta ce bintu Abdul Muttalib.
Okay, za mu bintu Abi Talib, bintu Abi Talib. Yar su Ali ko? Bintu Abi Talib ne kamata zama ko? Ba min ba Abu Talib shi kakansu kenan. Jazakumullahu khairan. To haka ne tayi wa kanta wannan sakigeduwa bata.
Ustazai suke ba su da tausayi wata rana. In ta ƙi san ka babu komai ai. Ka duba dai ka ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mace ta ƙi san shi, kuma a tarihi ba ita kaɗai ta wannan. Al-Imamu Ibn Jawzi, na Ibn Jawzi a cikin littafin shi mai suna Kashful Mushkil min as-Sahihain, wani irin sharhi ne na musamman wanda kawai yana bin hadisai ne da suke da matsaloli, wanda yake ganin akwai matsala a cikin su yake sharhin su. Ya kawo har mata guda shida waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi auren su suka ƙi auren shi. Manzon Allah fa jama'a ya nemi auren su, ya ce yana son su, kuma suka nuna a suna da wani uzuri kuma. Daga cikinsu akwai ita wannan Ummu Hani. Daga ciki akwai wata mata mai suna Diba'a bintu Amir, Diba'atu bintu Amir ibn Qurt, wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi aurenta, sai ta ce to ya faɗa wa ɗanta ne cewa yana son ta. Sai ɗan ya ce to bari in je in mata magana. Sai daga baya sai abin ya zama shikenan, an dace, kowa ma ya fasa, shi ma manzo Allah ya fasa. Akwai Safiya bintu Basham. Safiya ya mace Safiya bintu Basham, kuma ana karanta sunan da Dhaifa, maimakon Safiya aka karanta shi da Dhaifatu bintu Bashama, wanda ya kama ta a cikin bayi da aka yi wani yaƙi. Sai ya ce mata in shi'iti fa ana wa in shi'iti fa zawjuk, in kin so ni zan aure ki, in kin so kuma zan yanta ki kuma gun bawa mijinki. Sai ta ce zauji ahabbu ilayya, na fi son mijina. Da kabilarta suka ji labarin abin da sai da suka tsine mata gaba ɗayan su. Duk sai da aka taru, aka yi taro, aka yi mitin, aka ce Allah ya kwashe wa wannan mata albarka banu Tamim. Ma'ana ta hana su samun falalar surkuntaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma kawai akan wani kawai abin nan ra'ayi irin na mata, kasa haka mata suke da ra'ayi. Khalifan musulunci wanda a lokacin ya fi kowa ƙarfi a duniya, Abu Ja'far Mansur, ya taɓa zuwa neman auren wata mata a gidansu. Yana shiga ya gaya wa iyayen cewa shine mai neman auren da kanshi. Al'amari yana a ce yanzu ga gwamna a gidan ko shugaban ƙasa ya ce zai neman auren yarka. Kaga ai zaka ga baka buƙatar sai ka shawara da ita. Uban ya ce kawai to ranka ya daɗe, ai kamata ya kawai ka aika ka ce mu zo fada a ɗaura aure kawai, ba sai ka zo ba. Wace mata ce za ta ƙi halifan musulunci? Ayyu mar'atin tarfudu khalifatan muslimin. Sai ta leko ko daga ɗakin ta ce ana tilka mar'a, ni ce wannan mata, ba na son shi. A gaban idan shi, a gaban idan iyayenta suka yi ta kuka suna Allah ya isa cewa ta cuce su, ta cuce su. Mata ba a musu abin nan, za ka yi mamaki abin da yake ɗaukar tunaninsu ko kuma ya yadda hankalinsu. Akwai Jamra bintul Harith, Jamra bintul Harith al-Muzanniya, wanda ita kuma babanta ne ya mata mugunta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son ta, sai baban ya ƙarya, ya ce tana da cuta, tana da wani aibi irin wanda ba a so game da mata, kuma lafiyar ta lau. Aka ce yana komawa sai tarar da ita ta kamu da cutar kuturta. Aibin da ya mata fata sai Allah ya jarabce ta da shi. Ita ce mahaifiyar wani mawaƙi shahararre a cikin mawaƙan Larabawa wanda ake ce mishi abin nan Ibn Ummi Shabib. Ita ce Ummu Shabib ɗin Albarsa, haka ake ce mishi, Ibn Ummu Shabib Albarsa, wanda wani mawaƙi ne daga cikin mawaƙa a tarihin musulunci. Wannan ta nawa kenan? Ta huɗu ko? Akwai Sauda al-Qurashiyya, wannan ba Qurashiya ce, Sauda al-Qurashiyya, wanda ya ce yana sai ta ce fa ana akrahu an yad'u sibiyati inda ra'sik, ba na son ƴaƴana su suna maka kuka a kusa da kanka, kana kwance yara suna kuka, ba na son. Ita mata da yara ƙanana kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin magana ta, ya mata addu'a alheri. Sannan ya ambaci wata mata wanda ita kuma ba a faɗi sunanta ba, aka ce imra'atun khatabaha fa qalat sa'asta'miru ashirati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son ta, ce za ta je ta shawara da mutanen gidansu, ta jinkirta ke. Daga baya ta zo ta ce mishi ta yi shawara ta yadda. Fa qalat, sai ce mata qad alhafna lihafan ghayraki, Mun riga mun je wani gida mun yi aure, mun manta da ke. Annabi ce yana son ki ce sai kin shawara. Wani irin kan tafi ne wannan musulman asara. Mun gane? To haka da ya ta ambata shi Ibn al-Jawzi ya ambaci kuma waɗanda su kuma aka kawo musu tai, aka kawo tallan su ko saka manzo Allah sai sama tallan su, manzo Allah bai karɓa ba, su ma wajen guda biyar. A almuhim kawai su mata ba a musu, ba a sha musu alwashi. Kuma ta ce ba ta son ka, kawai ka ɗauka to wannan shine kadarinka. Kana matsawa za a samu kuma take son ka. Kar ka ɗauka wani abin fitina ne, ka tsane ta, ka tsane mutanen ajinsu ko danginsu, ko ka ce ma an kore su ma a islamiyya. Duk sa ne suke wannan. A ƙirƙirar laifi a ce an kore su a islamiyya, duk ba haka ba ne. Sai ka mata fatan alkhairi. A wasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi kyauta. Ummu Hani kenan radiyallahu anha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ta zo ta ce ajarat rajulan fa arada Ali ibn Abi Talib qatlahu. Ta ba wani mutum wato abin nan mujarat, ta ba shi mafaka a lokacin ya shiga gidanta. An ce dan mijinta ne, agola ne a ɗakinta. Sai na Ali yana jan kafa shi cewa wallahi sai ya kashe shi. Tana ja, sai na Ali na ja. Daga baya ta samu ne ta rufe shi a ɗakin. Ta yi maza ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta samu manzo Allah yana wanka ma, Fatima ta tare shi da wani labule. Ta mishi magana yana cikin wankan ya bata wannan fatawa. Ta ce ga Aliyu nan ya ce zai kashe wani wanda na bashi mafaka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajarna man ajarti kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Mun bai duk wanda kika bashi mafaka to ma mun bashi mafaka ya Ummu Hani. Wannan hadisi yana da fiqh da yawa da malamai suka fitar, wanda daga ciki akwai cewa ashe mata suna da yancin masu wakilci musulmai akan wani abu. Idan kuma sun wakilta akan abin da za su iya wakilcin, to ba za a ce tunda masu raunin hankali ne ko kuma ba su ne shugabanni ba, ba za a ce ba za a karɓa ba. Kamar yadda yaro ma yana iya ba da wannan amana. Wato a musulunci ba a kunyata musulmi, ba a so musulmi ya ɗauka muku wata ɗaukakkiya ku kunyata shi. Dole a samu mishi mafita saboda wannan alfarmar ta musuluncin shi. Ba za a mishi abin da zai ji kamar an gwale shi ko an nuna shi bai isa ba. Idan musulmi ya gaban kan shi wani abu a madadin musulmai, matuƙar ba ya saba wa shari'a ba, to musulmai dole su ɗaukan mishi mataki na kare mishi mutuncin shi da karamarsa. Sannan ashe mutumin da ke bayi yana iya magana idan ta kama, har ya ba da fatawa ma in ta kama wadda. Radiyallahu an Ummi Hani wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyi. Wa fi lafdin anha lamma kana yawm fath Makka ajartu rajulayn min ahmadi. A wani lafazin take cewa na baiwa wasu daga cikin ahmadi, wato sirkaina, na ba su mafaka. Fa adkhaltuhuma baitan wa aghlaqtu alayhima baba, na shigar da su wani ɗaki na kulle su. Fa ja'a ibn ummi Aliyu, sai ga ɗan uwata, wato ɗan uwana Aliyu sai ya zo. Fa sai na ambata mishi hadisin wannan aminci da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kad ajarna man ajarti ya Umma Hani, cewa mun ba da aminci ga duk wanda kika bashi aminci. Wa zalika duhan, wannan ya faru ne da hantsi, bi jawfi Makka, a cikin garin Makka, ba da fati, bayan fatu Makka, kamar yadda Bukhari ya rawaito da Muslim da Imam Abu Dawud da Imam Dari, haka Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Malik ma ya fitar a cikin Muwatta. Wa ijaratu.